Assalamu alaikum, tare da ni Maman Sidra. Vitamin C kuma na kamfanin Sidrehan Beauty. Kai, kyau kenan hajiyata. Kamar da yadda kuke gani, vitamin C ya ƙare, ya daɗe ba mu kawo shi ba sai a wannan karan. Vitamin C na kamfanin Sidrehan Beauty ƙarshe ne hajiyata wajen gyaran fata. In dai so kike yi, kina shan supplement, kina ganin fatan ki yana kyau, kowa yana tambayan ki me kike amfani da shi, to wannan aikin sai Sidrehan Beauty. Ma'ana in kika zo ƙarshen magana ne, musamman ma kika zo kika yi amfani da vitamin C na Sidrehan Beauty, yana sa fata ta yi kyau. Kamar yadda kuke gani, anti-acne ne, sannan kuma skin whitening ne, sannan kuma skin care ne. Ai tun da aka ce miki skin care, hajiya, an rufe magana. Zai kula miki da fatanki. Vitamin C kenan. Zai kula miki da fatanki hajiya ta, za ta dawo ta yi kyau. Hajiya ta, idan kina amfani da vitamin C kika ce ba za ki amfani da mai ba, ba ki da damuwa. In kina amfani da vitamin C ya biya miki buƙata. Vitamin C yana gyara fata, yana sa glowing, yana sa fatan ki zama kala ɗaya, yana sa fatan ki yayi haske. Sannan na ce haske ba ina nufin fari na bleaching ba. To hajiya ta, me kike so sama da wannan? Ki zo ki amfani da vitamin C na Sidrehan Beauty, ki amfani da shi hankalinki kwance ba tare da tunanin in kin daina amfani da shi zai haifar miki matsala ba, ko kuma in kin yi amfani da shi zai haifar miki matsala. Already ina gaya muku, ina ƙara faɗa muku, kayan Sidrehan Beauty natural ne 100%. Komai ya fito daga Sidrehan Beauty, to ki yi bismillah ki amfani da shi, ba zai haifar miki da kowane cuta ba da izinin Allah, saboda sai mun tace mun rairaye sannan muke kawo muku. Kamar yadda nake faɗi, a duk inda kike zai mu kawo miki kayan ki har ƙofar gida, a duk garin da kike, a duk ƙasar da kike, muna delivery, sannan kayan ki zai ƙaraso cikin aminci. Sidrehan Beauty ta kuci 'yan amanar Sidrehan Beauty sai da ku.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Dingishin kwaɗo. Jikin kowa ya sanyi tibis da matashiyar baba a gare su. Yace bana son tone-tone, ba don komai ba sai dan Annabi ya tsine wanda ya tono masifa. Dan haka kowa ya warware zuciyarsa, kada ya tono tashin hankali. Ni dai ubanku ne gaba ɗayanku. Duk wanda ya bata min a cikin ku Allah ne shaidan na yafe masa. Duk wanda ya zo kusa da ni lalle ina tare da shi. Duk wanda ya nesa da ni to ina yi masa addu'a. Dan da sallar duniya sai na yi muku addu'a gaba ɗayanku da iyalanku. Dan kuma mutum baya yi da ni, ai ba zan ware shi ne ce ban da shi a addu'a ta ba. Na yafe wa kowa duniya da lahira, ni ma wanda yake ganin ban masa daidai ba, to ya yafe ni dan Allah. Oga Asad ya ce, Baba, dan Allah ka ba da damar a tattauna cikin nutsuwa. Idan ba a mayar da gillika da suke ɓoye a zukata ba, ba za a warware daga jin haushin juna ba. Tunda na ga shedan ɗin ba shi kaɗai ba ne ya shigo cikin mu ba, har da rundunarsa gaba ɗaya ya tattaro. Baba ya shiru cikin nazarin shawarar Asad, ya nisa ya ce, za a tattauna, amma duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira, kada ya magana sai an ba shi dama. Duk inda ka kai da sanyin magana ba za ka yi ba, sai an baka damar yi. Kowa ya ce to cike da girmamawa. Uga Asad ya ce, dan Allah baba ina neman alfarma a tambayar min su Suleiman gaba ɗayansu, mene musu? Dan abu ne ke kowa a cikinsa a zafafe yake da ni. Baba ya kalli Suleiman ya ce, ka ji me ya ce Suleiman? Kan Suleiman na ƙasa ya ce, ya mana ba daidai ba ne baba. Mun rayu a gidan nan muna ganin yadda kuke shugabantar da shi a kanmu. Amma da wannan tashin hankalin ya zo, sai ya koma gefe yake taka rawar da komai zai daidaita kafin tafiyar ta yi tsayi. Sai kawai ɗauke ka ga cokan da sauran ƙannansa da ya gamsu ƙannansa ne, mu kuma ko o'o. Baba ya ce haka ne Hamida. Baba ya ce haka ne. Hamida, kina da matsala da yayanku ne? Kai tsaye ta ce, matsaloli ma kuwa baba. Haka na farko ya zo ya ɗauke ka ya baranta mu da kai, sannan bai zo ta'aziyan mami ba. Sai na tafi a fahimtar dan ta yi maka laifi ne. Na uku da Abida ta bar gidan mijinta, bai irin yadda kuke yi mana ba. Idan a lokacin baka da lafiya ai shi kam gari yake akan kafafuwansa. Na tabbatar da ba yayi Suleiman ne mijinta ba, da ta dawo gida da sunan yaji da an mayar da ita ko ba ta so. Waɗannan dalilan ya sanya na gane baya san mu, bai ɗauke mu tamkar sa Salaha ba. Shi saka na hakura da shi na cire shi a zuciyata dan ba zai yi mana adalci ba. Baba ce, Ansari fa. Ansari ya ce, Ɗauke kare a farko na gamsu lafiya ka ake nema maka, tare da samun maka nutsuwar da ta yi maka tutsu. Amma da mami tara suka ce ka yafe mata. Ai da sai ka tausaya mana ka dawo gida don musamman mu rasa kowa namu ba. Baba, hannun da zo na gaishe ka tare da sake baka haƙuri. Na roƙi arzikin ka karɓa min aure. Na yaka ne don ka yadda bani da uban da ya wuce ka. Amma baba, ba wani cikinsu da ya bi ka ɗaurin aure na, sai yaya Usman. Wanda ba daɗin zuwa sa na ji ba, dan ya buɗe baki ya fatan alheri bai yi ba. Kai ma baka zauna a gida kowa ya ganka ba, sai ka bar mu mu kaɗai. Mami ce ta yi maka laifi, to shi kuma baba ƙarami me yi da aka cire mana rigarsa, aka bar mu tsirara? Kuma ni datse mu'amalar da suka yi da mu na ɗora alhakin hakan akan yaya Faruku. Tunda kowa a cikin mu nan ya gamsu yaya Faruku na sani. Me suka biya amfani da kyakkyawan mu'amalar da yake da ita a tsakaninmu gaba ɗaya ba? Ya kawo daidaito, sai kawai suka ware mu suke rayuwa isu isu a gari ɗaya tare da mahaifinsu. Kuka ya sarƙe masa, hankalin baba ya tashi ainin, ya gano akwai ƙamshin gaskiya cikin hasashen Ansari. Tabbas su ma da irin nasu laifin a cikin rugujewar gidansa da mu'amalarsa baki ɗaya. Baba ya ce, "A'a, wanda kuka Ansari, share hawayenka, ka ci gaba da yin bayaninka, ya haƙuri." Ansari ya jima yana goge hawayen idonsa, kowa na kallonsa, ana ganin hankali ya ratsa shi sosai yanzu. Dama kuma idan akwai wanda mutuwar mami ta yi masa mahangurɓa, to Ansari ne. Don gaba ɗaya ta saita shi, tun lokacin ya zubar da komai, don mutuwar wa'azi ta zame masa mai saka nutsuwa da nadama. Ya kasa magana, baba ya ce, "Iya ni da Faruku ne ba mai daidai ba?" Ya girgiza kai, ya jarumta haɗiye kukan ya ce, "Baba, yaya Asadi na nuna mana son kai da bambanci ba ɗan kaɗan ba a tsakaninmu da sa'anta Abida. Ta yaya mun san shine babba kuma a nan gaba uba zai zama a wajenmu, amma ya kasa taimakon yaya Suleiman? Shi laifin da ya cancanci a kashe masa aure ne ba mu sani ba, ko kuwa laifin mami ne da ya sanadin da za a bar matarsa ta zauna a gida alhalin ba sakin ta yi ba?" Kowa ya shiru ana ta auna maganganun a zuci. Baba nisa ya ce, "Bilki, na yi miki tsallake, na fara bawa Ansari dama. Sai ni ta gani shine babba ashe kanin ku ne." A sanye ta ce, "Ba komai baba." Ya ce, "Faɗi naki damuwoyi." Murya ba amo ta ce, "Ba ni da matsala da kowa baba." Ya ce, "Ke yanzu kin gamsu da yadda yayin ku yake tafiya? Haka kin gamsu Faruku akan daidai yake?" Kanta na ƙasa da ce, "So nake yayi Faruku ya buɗe baki ya faɗi abin da yake cinsa a zuciyarsa. Yana faɗa ko to ya wuce. Domin duk dambar wannan da ake yi bai ce kanzil ba. Da kuma ya magana to da zai yi abin da ya dace na tabbatar." Baba ya ce, "To yayan ku fa?" "Ba ni da matsala da shi." Hamida ta ce, "Ki dai ji tsoron zatin Allah Bilki, ki faɗi wariyar launin fatan da yake nuna mana naka tayi." Baba ya mata da uwa tare da faɗin, "Hamida, zan saɓan miki. Ba na saka dokar kada wanda ya magana matuƙar ba damar yin magana aka bashi ba." Ta yi kasa da kanta tare da faɗin, "Ka yi haƙuri baba." Baba ya kalli Salaha da take riƙe da biro da littafi ya ce, "Kin rubuta ƙorafin kowa ko?" Anisa ta ce, "Eh baba." "Ina Saddiƙa?" Baba ya tambaya. Cikin sanyin da ta ce, "Gani, to bismillah." Kanta na ƙasa ta ce, "Baba, kawai ni babban tashin hankali na idan na hango gida irin gidanmu, amma ya dare ya zama kufai. Idan na ji sha'awar na je gida, sai na rasa inda zan dosa. Sai na yi kamar na zo nan, sai kuma na tuna yaya Asad ya ɗauko ku ne don ya baranta ku da mu. Sai na fasa don ba da wajen zuwa." Kuka ya ƙwace mata na gaske. Hankalin Oga Asad ya wani irin tashin goron zabi, zuciyarsa ta shiga harbawa da sauri da sauri fiye da kima. Gaba ɗaya ji kansa ya yi masa dindaras. Kawai a zaune yake amma babu nutsuwa a tare da shi ko kaɗan. A wannan karan sai da baba ya ɗauki tishu ya goge fuskarsa, cikin jarumta ya kalli Anisa da take zaune kusa da shi. Ya ce, "Ke kuma fa Anisa?" Ta girgiza kai ta ce, "Dangin mijina mun gorin gidan mu ya rushe, kuma ubanmu ya tafi da 'ya'yansa ya bar mu saboda baƙin cikin uwanmu." Muryarta ta karye, ta yi shiru ta kasa ci gaba da magana. Tsawon lokaci ba wanda ya tagi kowa tsit, sai can baba ya gyara murya. Ya sake yin addu'a da neman tsarin Allah daga sharrin shedan da hargitsin zuciya. Dan ya fahimci gaba ɗaya yaran suna da hujja an juya musu baya, alhalin bai cancanci aiwa babu ƙaramin irin haka ba. Dukansu kuma sun yadda an wulaƙanta Suleiman akan Abida. Baba ya numfasa ya ce, "Ina son kowa ya buɗe zuciyarsa a cikin ku, ya karɓi gaskiya, ya kuma rungumi haƙuri da afuwa. Duk wanda ya yi imani da Allah da manzansa, to ya haƙuri ya huce da ɗan uwansa." Ya kalli Asad, ya gaba ɗaya ya zama wani iri. Tashin hankali zane ɓaro-ɓaro akan fuskarsa. Ya tausaya masa. Don kuwa dukkan yaran kowa ya buɗe baki laifinsa ne akan gaba. Bilki ma ta saya ne saboda mijinta ne. Ni ce, "Asad, menene taka matsalar?" Ya kasa da kansa ya ɗago ya kalli mahaifinsa ya ce, "Ba ni da hujjar da zan gabatar don duka hujjojina sun kawo sun kuma rushe bisa hujjar arzikin baba ƙarami za su ci. Amma abin da nake so su mun adalci ɗaya ne. Ɗaukar ka da ni don nema maka lafiya ba laifi ne ba.
Kuma ba zan yi da ni kuskure akan hakan ba. Duk cikin kurakuran da suka jingina min, ɗaya na karɓa na barin Abida a gida. Shi ma kuma yanzu na rushe shi. Duk cikinsu ba wanda ya kalubalanci Suleiman da fantsama duniya da ya yi barka da ciwon rashinsa. Da kuma renin da ya maka, ya batta da aurensa da ƙaramin ciki. Don haka idan ina da son kai da son zuciya, la shakka kun fi ni. Maganar ban kawo daidaito ba, na ɗauke baba na dawo da shi. Akwai wani a cikin ku da ya zo yau baba ƙorafi ko yin yunƙurin ɗauke shi kamar yadda na yi masa? Gaba ɗaya fa shat layi kuka da shi. Kai Ansari da kake faɗin ka zo ka gurfana akan ya karɓa maka aure. Bayan haka sai yaushe ka zo kuma? Ansari ya yi shiru. Oga Asad ya ce, buƙatar kanka ce ta nema wa kanka mutunci a idan iyayen matarka ta sanya ka zo. Amma ba dan yana da rigar baba ƙarami a jikinsa ba. Da na ɗauke shi, me saka ba ku zo kun ɗauke shi ba? Idan har ubanku ne da gaske, kuma kuna da buƙatarsa. Akwai wanda a cikin ku ya taho don ya duba shi, tun ma kafin komai ya damalmale gaba ɗaya? Gaba ɗaya kun gamsu an ci mutuncin Suleiman, saboda ba mu mayar masa da Abida ba. A da na haƙura da dukan da ni yi masa, na wulaƙanci da renin da yawa baba, na shiga duniya tsawon shekaru 4 babu wanda ya san inda yake. Abida ce ta haɗa su? Wace ce Abida? Yaushe ma aka bashi ita? Ba wani guda da yi wa Abida alkunya a cikin ku. To a ina aka ce namiji ya tafiya ban mace da ciki ba waiwaye tsawon lokacin da wannan yaron yayi? Wato ku mutu baba gata da sangarta ta janyo muku, kuna ganin ba ku da wani babba. Komai za ku yi ne inda kuke so, babu mai taka muku birki. To kuwa yanzu sai na zane shi. Haka Hamida, ki matuƙa shiga hankalinki, ki hankali da ni. Ki kalle ni ki harare ni? Amma ai rashin kunyar ƙarya kike yi. Me saka kika gudo gaban baba? Ko wani irin laifi ne muku? Auren Bilki da ni bai ci ku wuce da ni ba? Dan da bana son ku da ban aure ta ba. Amma na fahimci ki a wajen ki ma zunubi ne aurenta da ni. Saboda kin kwashe kayanki daga gaban ma'aikin Allah. A ce ta haihu cikin jinya amma ki zuwa ki ganta? Bare ki ga abin da ta haifa? Sannan kuma kika hana Ansari da Anisa su zo saboda ni ne mijinta kuma uban 'ya'yan da aka haifa. Hamida, Hamida, ta zumbar baki ba ta ce komai ba. Baba ya ce sassauta ka Asad, ya isa haka. Dan magana yake cikin ɗaga murya da tsananin fushi. Baba ya kalli Faruku ya ce, yi magana Faruku. A taƙaice ce, Ansari, abin da ya sa ban shiga cikin matsalar koyin wani yunƙurin komai ba a wancan lokacin. Kiɗima ne tare da firgici sannan na tsorata. Baba shi ne kat, to shi ma ga yadda ta kasance da shi a hannunku, musamman kai, to ni kuma fa. A wani lokacin kanka na zafi, idan na yi magana kana iya faɗa min komai. Sannan rashin zuwan ku gaban baba da nufin duba shi ko gaishe shi, sai muka fahimci ku gaba ɗaya ba ku ɗauki al'amarin baba ƙarami da muhimmanci ba. Kun tsaya ne a iya girman uwa da haƙƙin a yi mata biyayya ta kowace fuska. Shi kuma uba ba shi da irin wannan haƙƙin. Ba mu cire muku rigar baba ƙarami ba. Ku ne da kanku kuka cire ta kuka yi wa kanku tambar. Duk abin da za mu yi muku ai saboda baba ne. To baban ku nuna ba za ku bi shi ba. Sai mu tabin ku don ku zo wajensa? Ya jijjiga kai tabbacin ba za su yi hakan ba. Jikin kowa ya tabbas da kalaman Faruku, hatta Hamida kuwa. Ansari kuwa tuni ya gamsu iya gaskiya ya Faruku kenan. Baba ya kalli Usman ya ce, kaifa? A taƙaice ce, bayan da matsala da kowa. Idan mutum ya huce ni ma na huce. Suleiman ya ɗaga hannu alamun yana son yin magana. Baba ya ce, muna sauraron ka. Suleiman ya ce, yau baba, Usman ya yi min ba daidai ba. A gabana akan idona da kuka zo ta'aziyyar mami. Ya kalli Abida ya ce mata, wai idan tana son tafiya da yarta ya karɓo mata a hannun Bilki. Bai fi tsawata mata akan ta zauna a ɗakin ta ba. A matsayinsa na wanda kuma ɗan uwana amini na. Sai yake ƙoƙarin sake tayar da wani rikicin. A halin tashin hankalin da muke ciki na mutuwar mami. Baba ya ce, Asha, Usman kai ne kai haka? Ba ja in ja ya ce, na yi haka baba. Amma gani ne san girman uwa da muhimmancin bin ra'ayinta akan kowane irin al'amarin da ta bijiro da shi. A lokacin da kalli ƙwaya idan Abida, na ga tana kallon Farha da wata soyayya irin ta uwa, shi ya saka na taƙaice mata wahala. Na tambaye ta idan tana buƙatar diyarta, don kuwa ita ma uwa ce. Amma da yake ita ta ba Bilki diya ne saboda alaƙarta da baba ƙarami, ai bata karɓe ta ba. Gaba ɗaya Suleiman ya yi laƙwas don kujurwayen Usman ya dake shi. Baba ya shiru kafin ya ce, Sala hafa. Ta ce, duk wanda na musgunawa ya yi haƙuri ya yafe mu. Ni na yafe wa kowa. Baba ya ce, Allah ya miki albarka. Abida, ta nisa ta ce, Baba, ina sake baka haƙurin gardama komawa ɗakina da ne maka. Tabbas ka ce na koma na bijire. Duk laifin nan da ake jingina maka kai da daɗi, ni nake da alhakin ɗaukar sa. Amma tunda na zama 'yar kuka dole ku shiga cikin sa. Ta kalli Suleiman ta ce, sun ce na koma ni na ƙi bisa hujjar zuciyoyin mu a tunzura suke. Komai zai iya afkuwa mara daɗi. Allah ne shi da an yi haka. Laifi na san na yi laifi, na janyo wa baba da daɗi ma. Amma ina ba da haƙuri, kowa ya haƙuri. Allah ya kiyaye gaba. Gaba ɗaya jikin kowa ya yi sanyi.
Dan a yanda Abida take ba wanda ya zaci za ta buɗe baki ta ba da haƙuri a cikin taro irin haka. Baba ya ce, "To, alhamdulillah. Ina fatan kowa ya gama faɗa abin da yake ransa." Aka yi shiru. Ya sake maimaitawa suka amsa da faɗin eh. Amma Uga Asad ƙara bai ce ba. Ya nisa ya ce, "Alhamdulillah. Ni yanzu a matsayina na uba na yafe kowa. Allah ne shaida da dukkan zuciyata ne wannan kalamin. Amma fa Suleiman, ka yi min laifin da yi min ciwo. Kukan da ne akan ka ban yi akan kowa ba. Ba don komai ba, sai don ka nuna min ƙarshen iyakata. Ka nuna min Abida na haifa ba kai ba. Tabbas na yafe maka, sai dai mantawa sai a hankali. Idan ka tsaye kai da fata ka yi ƙoƙarin toshe kofofin da zan dinga tunawa. Tafiyarka ta sake raɓanya damuwa da ɓacin rayuka da yawa. Tafiyarka ta ci kalkala al'amura masu yawa. Amma alhamdulillah ka yi sa'a, ka dawo ka tarar da sauran rayuwata. Ba don haka ba da nadamar da za ka yi ba 'yar kaɗan ba ce." Hankalin Suleiman ya tashi daga baba soyayyensu suna ƙalubalantar ya tafi ya bai Abida don ba su isa ba. Ta yaya zai buɗe baki ya faɗi abin da ta yi masa? Idan bai faɗa ba shikenan ya tabbata yare na ubansu ya wulaƙanta su. Har su kuma ga mahalicci ba za su daina kallon sa da wannan taron ba. Amma kuma ya yi imani idan ya faɗa sa Hamida suka ji, babu sauran sulhu. Za su yi komai za su bantse, matuƙar suka ji ta taɓa alfarman mami ne. Yanin fasa ya ce, "Baba ka yi haƙuri, amma da daddare ko gobe don Allah, za mu zauna tare da kai da yaya Faruku da yaya Asad." Baba ya ce, "Allah ya kai mu, ko yaushe ni ina nan, ku daidaita lokacin haɗuwa tsakaninku." Abida ta yi wiki-wiki, ta san laifin da zai faɗa don ya fita daga zargin yara ta yi ta, saboda ya rena baba a idanuwansu. Hankalinta ya tashi, amma ta samu salamar sai yaya Hamida ba su ji ba, ba kuma zai faɗa a gabansa ba. Zuciyarta ta yi nauyi, ko su baba ba za ta so su ji wannan katobarar ba. Kaifin harshe ya janyo mata nadama da kuɓucewa al'amura masu yawa a wajen Suleiman. Ya janyo mata nadamar da hatta mutu ba za ta daina kokawa ba. Dan ta tabbatar lokaci zuwa lokaci idan ta tuna ba daɗinsa za ta ji ba. Dan ta riga da ta gane su suna da riƙo da ƙullaci kuma sun fi son uwarsa akan komai. A yanzu ma kunyar babu da tsoron abin da zai biyo baya ya hana ya danƙara mata saki. Tun da ya tafi Kano bai neme ta ba har ya dawo, ta tabbatar asarar da ta yi babba ce. Don haka ta ƙudura aniyar yin haƙuri da duk abin da zai yi mata. Amma dai a yanzu za ta daure ba za ta dinga bibiyarsa ba. Idan Allah ya tarfa wa garinta nono ta koma ɗakinta, ta yi ta bibiya har ta shawo kansa. Suleiman ya ce, "Baba, muna sake roƙa mami gafara don Allah don Annabi ka yafe mata." Dukan suka matso kusa da baba suka haɗe waje ɗaya. Suka maimaita kalaman Suleiman har da Bilki. Su ga Asad da su Abida suka bi su da ido. Suna kallon yadda suka haɗe da junansu tamkar salin. Matan sun kewaye Ansari da Suleiman. Baba ya ce, "Na yafe mata tun ranar da ta rasu, ina kuma nema mata rahamar Allah. Amma alfarman ma'aiki ba za mu tsaya a gaban Ubangiji ba, na yafe mata duniya da lahira." Suleiman ya ɗauki fayil ɗin gabansa mai ɗauke da takardu da makullai, sauran su ma kowa ya saka hannu suka riƙe. A haka suka ce, "Baba, idan ka yafe mata to ga Ladi Fam mun dawo da ita. Ba ta mu bace. Ita da kanta da kasaraukar, amma jikinta ya yi sanyi ta ce ba mu ci gonar gaba ɗaya ba, ta hana mu raba ta. A yau kuma mun dawo maka da ita cikin gaskata kasanka ne ya fi yawa a ciki. Sauran kasan ba da muke da haƙƙi a cikinsa, mun yafe maka duniya da lahira. Ba mu da alaƙa da ita don mun san taka ce." Idanuwan kowa sai da ya cika da ƙwalla hatta Oga Asad kuwa. Ina kallon Bilki da take safari a jikin Suleiman. Ta ƙi shiga cikinsu ta ƙalubalance shi ko ta ƙalubalanci baba babba. Amma yanzu ta shiga cikinsu tana nema wa uwarsu yafiya, tare da maiwa da Baba Ladi Fam cikin ‘yan uwanta. Yanda ya ga sun yi a gaban baba babba gaba ɗaya, sai suka bashi tausayi. Jarabawarsu akan uwarsu mai girma ne. Ba don tasirin baba ƙarami ba, da tabbas ko kallon inda suke ba za su yi ba. Haka ma dangin uwarsu tasirin jini ne kawai ya sanya suke. Haka ma dangin uwarsu. Tasirin jini ne kawai ya sanya suke san su. Amma mami al'amuran da ta ci kalkala masu yawa ne. Allah ya ji ganta yi mata rahama kawai. Mafi munin jarabawar da namiji zai shiga, rashin dace da mace ta gari. Mai take gaskiya, wacce bata siffanta da ilimin addini da aiki da shi ba, mai kuma tsananin kishi da hasada. Dan sannan hankali za ta wargaza masa gida, ta rushe ginin da ke tsakaninsa da ‘yan uwansa. Ta jefa wa ‘ya'yansa ruɗanin kowa baya san su, ciki ko har da shi kansa ubansu. Duk juyin da za a yi da irin waɗannan matan, ba za ka ga yadda kake so a cikin gidanka ko a tarbiyyar yara ba. Shi ya saka idan za a yi aure a duba tarbiyyar uwa, a duba ɗabi'ar yarinya, ba wai fara mai kyakkyawar fuska ba. Kyakkyawar zuciya da ɗabi'un addini su ne za su daidaita maka al'amura. Ba dan Allah ya so ba ƙarami da rahama ba ta danne shi ba. Da tun da ransa za a yi wannan tawarwatsan a gidansa. Kuma sai ya gagar danginsa shiga, kuma babu yadda za a yi dole a haƙura a sallama shi. Allah ka shirya maka samu wanye lafiya. Babu cikin jarumta ya ce, "Ina sake jaddada muku, na yafe mata, Allah ne shaida haka."
A wannan lokacin Munira ta sadaukar muku da Ladi Fam ba tare ta nemi yadda ta ba. Ni kuma na amince da hukuncinta cikin gaskata ta yi abin da ya kamata. A yau kuma da kuka dawo min da ita cike da yaƙinin kun san tawa ce, to ni kuma na bar muku ita duniya da lahira. A cikin zuciyata na ba ku ne saboda ku ‘'ya'yana ne. A yanzu kuma da rayuwata ta zo gargada, ba ni da buƙatar ta. Idan har akwai wanda ya dace da ya mallaki Ladi Fam, to Faruku ne da mahaifinku. To shi mutuwa ta ɗauke shi. Faruku kuma ya ci girma ya bar muku. Ba kuma gillin komai a cikin ban mukun wallahi. Suleiman ya kalle su ya ƙasa da kansa, a hankali ya ce, "Ya zami?" Suka yi magana ƙasa-ƙasa. Sai suka miƙe suka tunkari Faruku suka tsugunna a gabansa. Suka haɗa baki wajen cewa, "Yayi Faruku, ka duba alfarman ma'aikin Allah da girman mahaifanmu, ka karɓi kyautar da muka yi maka. Baba ya ba mu mun karɓa da godiya, mu kuma mun baka da dukkan zuciyarmu. Don mun san ba abin da kake so, ko kuma ƙarar da dukkan dabararka wajen ganin ta kafi irin Ladi Fam. To a yau mun dawo maka da ita a matsayin taka halak malak." Bai ce komai ba, ya saka hannu ya karɓa. Hawayen da suke idanuwansa suka zubo akan fuskarsa. Likita suke ajiyar zuciyar nutsuwa don ko tabbacin ya huce ne. Da jarumta ya ce, "Na gode muku, Allah ya saka da alheri. Zan ci gaba da kula da ita da dukkan iyawata. Sai dai ban karɓa a matsayin tawa ba. Na karɓa don na kula da ita, amma ba ta kowa ba ce, ta zama waƙafi ga baba babba da baba ƙarami. Duk wanda yake son wani abu a cikinta, kai tsaye ya zo ya ci ko ya sha, amma ba ta kowa ba ce. Ba mai gadonta ila yawmil qiyama. Za a yi ta juya kuɗin da za ta dinga samarwa wajen yi wa marayu da addinin Allah hidima da niyyar Allah ya kawai iyayenmu." Kowa ya amince da hukuncin Faru. Wani irin abu da ya tokare zuciyar Bilki ya faɗa mata. Haka sauran ma sai suka ji nauyin zukatansu ya warware. Baba ya dinga faɗin, "Alhamdulillah, Ubangiji na gode maka da na ga wannan rana. Allah ka saka ƙarshen wa'iyyar da zan sake gani kenan. Allah ka jefa soyayya da tausayin juna a zukatan dukkan yaran nan. Allah ka kore shedan da za su shiga cikin zamantakarsu. Allah ka saka albarka a cikin dukkan zuri'arsu da dukiyarsu. Ka ba su lafiya, ka saka su rayu cikin salama. Ka azurta mu da zama yanki ɗaya cikin aljanna. Allah ka ji kan Isa da Habiba." Kukan da babu yake bai ɓoye farin ciki da jin daɗin da ya yi ba. Daidai lokacin ya ce, "A kirawo Momi." Ta zo, ya faɗa mata batun Ladi Fam da matsayar da suka cimma. Murna kan murna ta yi tare da addu'a Allah ya yi wa kowa albarka, tare da jaddada muhimmancin haƙuri da yafiya. Suna cikin haka aka fara kiraye-kirayen sallah. A nan falon suka yi sallah gaba ɗayansu. Baba ya ja sallar da suka idar suka miƙe suka yi nafila. Addu'a sosai baba ya yi a bayyane suna amsawa da amin. Bayan an idar matan suka shige ɗaki. Salaha da Hamida aka shiga hirar yaushe rabo. Alhamdulillah, to yanzu gida nan za mu kwana. An yi taro lafiya an ƙare lafiya, rikici kuma ya ƙare, saura na Abida da Dr. Sule da kuma matakin da sababa za su ɗauka idan suka ji abin da ta yi. Daidai da alama Suleiman ya yi dattako wajen rashin faɗar laifinta ga 'yan uwansa. Domin idan suka ji tabbas hannun agogo sai ya koma baya, kuma da alamu marubuciya tana tattara ina ta ina ta ne za ta sallame mu a wannan labari. Ma'ana labarin ya zo gangara. Kaga babu yadda za a yi ta jawo dalilin da zai saka labarin ya ƙara faɗi. Don haka ina ga wannan sirrin ya rufe har abada. Daga baba da Dr. Asad ba wanda zai ƙara jin me ya faru. To, mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 54 don jin yadda za ta kaya. Kada ku manta, muna da cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar lahi a kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Na kwari kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.